Yau zan bamu wani labari mai cike da mamaki kuma a gurguje a taƙaice. Akwai wani magana da nake yawan faɗi, nakan ce kuɗi ba shi bane farin ciki. Kuma akan kawo hujjoji a addinance, mutane sai ka ga suna cewa a'a, ai yanzu ma sallah ma ba za ka yi a nutse ba sai kana da kuɗi da sauransu. So a yanzu bari in gaya mana asalin haƙiƙanin abin da ake nufi idan aka ce kuɗi ba shi bane dukkanin farin ciki. Ku saurari bidiyon nan har ƙarshe sannan ku yanke kafin ku yanke hukunci. Abin da ake nufi da kuɗi ba shi bane ƙarshen farin ciki shine, zan bamu labarin wannan ɗan China. Shi ya kasance yana cikin matsaloli a rayuwa, wanda iyayen shi ba su da kuɗi, baban shi bai da lafiya, maman shi tana cikin damuwa. Sai ya fara neman kuɗi. Neman kuɗin nan da ya fara, da farko ya fara ne saboda ya taimaki iyayen shi. To da Allah ya taimake shi, sai ya kai wani matakin da yana iya taimakon iyayen shi. Sai ya zauna ya nutsu ya ce to yanzu tunda ya fara taimakon iyayen shi, me kenan ya kamata? Sai ya ce ah, to bari in fara neman kuɗi saboda in ji daɗi. Da ya fara neman kuɗi, ya fara neman kuɗi, sai Allah ya ɗaga shi, ya ɗaukaka, ya ɗaukaka, ya kai wani mataki. Bayan ya kai wani mataki ya ga kai, to ai kuma shi yanzu ya kai matakin da ya kamata a ce yana jin daɗi. Sai ga kuma a'a, bai jin wani daɗi fa, hankalin shi ba a kwance ba, ya rasa me ke damunsa. Sai ya ce to shikenan, wataƙila bai kashe kuɗin ne yadda ya kamata. Da ya tashi ya hau jirgi ya je irin beach ɗin nan, garin da yake irin, ba zan faɗa ambaci sunan gari ba, irin gari ne na shanawa, ya je beach, ya je ya zauna, ya gayyaci mata, ya ta abubuwa dai, ya ta sharholiyan shi irin na arna da suke yi. Ya ga fa gaba ɗaya hankalin shi ba a kwance ba, cikin damuwa yake, ya rasa me ke mai daɗi. Ana cikin wannan, da yake ya ƙware a kasuwanci, kawai sai wani abokin shi ya gayyace shi taro. Da aka gayyace shi taro na kasuwanci, sai ya je wannan taron, sai aka ce tashi ya yi magana. Da ya tashi ya yi magana, ya baza ilimi a wurin, aka yi ta mai tafi. Bayan an fito daga taron nan, kawai mutane suka dinga zuwa, da Allah a mana signing, da Allah numban wayanka, da Allah kaza, da Allah kaza. Sai ya ji wani farin ciki a ran shi, sai ya ce okay, ashe a nan farin cikin yake. To tun daga lokacin, bayan neman kuɗi da yake yi, sai ya zamana yana koyar da mutane, yana taimakon mutane, yana ba da tallafi, yana karantarwa da sauransu. Saboda me? A duniya shi wannan abin da yake yi shi ne ke sa shi farin ciki, ba wai tsaban kuɗin ba. To meye darasi a nan wurin? Darasin a nan shine, idan ka samu kuɗin ka taimaki mutane, a nan farin ciki yake, a taimako nan farin ciki yake. Idan ka samu kuɗin ka fitar da sadaka, ka yi zakka, ka fitar da zakka, ka yi sadaka, a nan ne farin cikin yake. Idan ka samu kuɗi, mutane su ji daɗin mu'amala da kai. Idan ka samu kuɗi, mutane su dinga ganin ka akai akai, ba su neme ka su rasa ba. Idan ka samu kuɗi, ka amfanar da mutane, ka amfanar da ‘yan uwanka, ka amfanar da maƙotanka. Wannan shine farin cikin samun kuɗi. Idan kuma baka taimako, baka ba wa mutane gudunmawa, kai da farin ciki, farin ciki ya yi dama, kai ka yi hagu. Kuma sannan aka je lahira za ka tarar da abin da ka shuka. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.